Maryam 'yar kunama, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suka malko saboda tsananin gajiya ba su suka farka ba sai ƙarfe 12 na rana, saboda kwana suka yi suna abu guda suna ƙwaƙula junansu. Yana ƙwaƙule mata fizi da ƙaton joystick ɗin shi, shi ya fara farkawa ya tashe ta suka shiga wanka, sai da ya fara ma kanshi tsarki kafin ya yi mata. Yana yi yana tura yatsan cikin fizi nata, take allurar shi ta miƙe. Miƙar da ita ya cafko nonuwanta biyu yana mammatsa, sai na lukurkuta su ma wani miƙewa suka yi suka yi wani tsini. Haɗa bakin su waje ɗaya yana matsa mata breast a zafafe, nishi take tana banƙaro su tana shashafa bayansa. A hakan dai take wani take wani iskan daɗi ke shigan shi, bai yi wata wata ba ya ɗaga ƙafarta guda ya soka mata abin. A tare suka sauke ajiyar zuciya ya fara buga mata aiki. Ɓangaren Khadija ko da zazzaɓi ta farka ƙarfe 8 na safe kamar an tsungule ta. Ta farka addu'a tashi daga bacci ta yi ta miƙe ta shiga toilet, ga zazzaɓi da ciwon kai na damunta. Wanka ta ɗauro alwala ta fito, zira doguwar riga kawai ta yi ta sa hijab ta tada kabbarar sallah. Ta jima tana addu'a Allah ya dawo mata da mijinta gare ta akan duk abin da ya ɗauke mai hankali. Miƙewa ta yi a hankali don wani yunwa da take ji yana cin hanjinta. Hijab kawai ta cire ta fita tana bin bango ta nufi kicin, indomie ta ɗaura tunda tana da ruwan zafi a flask. Bayan ta juya ta fasa ƙwai ta soya, hakan nan ta ji yana hawa mata kai. A daddafe ta kai indomin dining kafin ta zo ta ɗau flask da cup ta koma ta haɗa ta fara cin indomie. Zuciyarta matuƙar tashi yake mata, amma a haka take haɗawa da tea ɗin har ta ci rabi. Mugun amai ya taso mata ko rabi ko kafin ta yunƙura ta tashi aman ya ci ƙarfinta, haka ta dinga kwararawa kamar hanjinta zai fita. Ta galabaita iya galabaita, duk abin da ta ci ya fita waje. Ƙarfin hali ta yi ta miƙe da daddafe ta shiga bedroom ɗinta ta faɗa toilet ta cire kayanta wanka. Wanke baki ta ƙara yi ta yi wani sabon wankan. Paracetamol ta ɓalla ta sha. Bayan ta fito wanka ta ɗan kwanta tana sauke wahalallen numfashi sai da ta kai minti 30 kafin ta ji zazzaɓin ya ɗan kwanta mata. Miƙewa ta ta sa dogon riga atamfa ta ɗau hula ta sa, don yadda take jin jikinta ba za ta iya wani kwalliya ba. Duk santa da ƙamshin turare yau ta tsinci kanta da ba ta son ƙamshin kwata-kwata. Fita ta yi ta gyara wajen da ta ɓata, ta kwashe kayan ta kai kicin ta wanke ta fito da ta kwanta a falo tana tunanin mai yasa Kamal bai ɗaukan wayanta. Gashi ko gidan bai dawo ya kwana ba, to me yake faruwa? Ɗaukan waya ta yi ta ƙara kiran shi har sau uku ba tana ringing bai ɗauka ba. Kiran namban aminiyarta ta yi ba ɗaga ba. Ɗan tsaki ta yi, Maryam yanzu sam ba ta neman ta, sai dai ni in neme ta, ko ta yi wata ƙawar wacce ta fi ni ne oho. Tunani ta rinƙa yi kala-kala har bacci ya ƙara kwashe ta. Sai da suka gama jin daɗin junansu kafin suka yi wanka sarki suka fito suka saka kaya suka fito a ɗakin hotel ɗin. Dubawa da ta yi bayan sun shiga motar da ta ga missed call, ɗan tsaki ta ja kafin ta kira ta sa a handsfree. Ringing biyu can cikin baccinta ta ji ƙaran wayarta, da sauri ta farka ta ɗauka ta ce, "Bestie, ina kika shige kwana biyu?" Khadija ta tambayi Maryam da ta kira ta yanzu. A ɗan yamutsa fuska ta yi ta shafo sa gefen fuskar Kamal ɗin. Shi ko Kamal da jin muryar Khadija a waya ya sa ya yi saurin juyawa yana kallon Maryam. Ɗan murmushi ta ce, "Wallahi bestie abubuwan sun yi wa ya miki ya kike, ya labarin mijinki? Da fatan kina buɗe masa ƙafa sosai yana sosa miki wajen, dan daga ganin shi jarumi ne." Murmushi Khadija ta yi ta ce, "Ke fa 'yar iska ce, ki yi aure ki ji yadda muke ji. Ke ni ba wannan ba, wallahi damuwa nake ciki. Da na san haka matsalar aure yake da ban yi ba. Ki duba tun ba a je ko ina ba Kamal ya juya min baya. Alhamdulillah shi ya fara ɓare ni a leda, da ba don haka ba ƙilan har duka na zai haɗa, har da duka zai haɗa min." Walalo ido Maryam ta kamar tana ganta ta ce, "Kamal ɗin duk soyayyar da yake nuna miki kin tuntuɓe shi kin ji ko wani laifi kika mai? Ƙawata, gaya min me yake miki mu samu mafita. Baki da aminiya kamata." Sauke ajiyar zuciya Khadija ta ce, "Tabbas ko Maryam, banda aminiya kamar ki, baccin Ummi da Abba ba wanda nake so kamar ki." Nan ta kwashe komai ke faruwa tsakaninta da Kamal ta faɗa mata. Ya musa fuska Maryam ta yi ta dubi Kamal da ke tuƙi ya haɗa rai ta ce, "Ƙawata, zan kira ki anjima." Bata jira mai Khadija za ta ce ba ta kashe wayar. Khadija jin wani sanyi ta yi a zuciyarta, ta san Maryam za ta bata shawara mai kyau. Ba ta da aminiyar da ta wuce Maryam. Kamar Maryam ko duban Kamal ta yi ta ce, "Honey, matarka ba ta da sirri, ya kamata ka ƙara aure."
Ka auri mace mai sirri. Tsaki ya ja ba tare da ya ce komai ba. Daidai lokacin suka shiga unguwarsu Sultan Road, bakin gate ɗinsu ya aje ta, ce ta gaya ma iyayenta zai zo da magabata gobe. Daɗi ta ji ta manta. Ta manna masa kiss a zuciyarta ta ce lalle aiki ya ci. Da gudu ta tura ƙaramin ƙofar gidan su ta shige. Tana kwance falo ya shigo, miƙewa ta yi. Ta mai sanda zuwa, tana so ta karɓi ledan hannunsa da ya shigo da shi. Wani dattijo ya aika mata da shi, bata kula ba ta kai hannun ya wani hankaɗa ta, ta koma da baya ta ƙumu da hannun kujera. Wani azaba ya ziyarce ta har cikin ƙwaƙwalwarta kasancewar ta buga kai ta saki wani mugun ƙara. Tsaki kawai yayi, ya sa kai yayi wucewarsa ba tare da ya kuma kallon ta, ya shigewarsa bedroom ɗinsa. Wai ni ke Maryam, yaushe zaki ma kanki faɗa? Ki fito da miji ki yi aure, duk ƙannenki an musu aure sun hayayyafa, shin gidan uban wa kika je kika kwana? Ke baki gudun bakin duniya ko ɗan adam dan ɗan adam ake kiwo yanzu ba mutum ba. Wata 'yar dattijuwa mai kimanin shekara 50 da ɗoriya take sanye cikin ɗinkin doguwar rigar atamfa mai ratsin ja da brown, ta yi ɗaurin Maryam Babangida kuɗi ya ɓoye tsantsar shekarunta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar yayar Maryam ce ko mahaifiyarta. An taɓe baki Maryam ta yi ta zauna kan kujera tana cire mayafinta. Momi, gidan su fa Zainab na kwana. Da kike min kuma maganan aure, ban ga wadda ya kwanta min a rai ba. Su Aisha da suka yi momi sun samu miji daidai su ne. Ni ma dai yanzu in taƙaice miki na samu, gobe za a zo maganan aure na. Tsaki wacce ta kira da momi ta ja kafin ta ce, ke fa Maryam ruwan ido gare ki kamar zai kashe ki. An daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, yau kika fara nuna wa wannan ƙaryar naki, kin san ki sa mutane na ta zagin mu, mun bar ki kina ta yawo ba aure. Murmushi ta ce, "Momi, wannan karan ba zan baki kunya ba." Girgiza kai ko momin ta yi ta fita harkanta, ko kallonta bata sake ba. Khadija ko ta jima kwance azabar raɗaɗi na shiganta har sai da ta ya ɗan lafa mata kafin ta miƙe ta shiga ɗakinta ta cire kayan ta shiga toilet don gasa jikinta. Ta jima tana gasa jikinta, daga bisani ta fito ta sa kaya mai sauƙi ta nufi kicin ta ɗaura abincin rana. Ko da ta gama ta fito ta je ta ƙara fesa wanka ta sako abaya yellow, ya yi mata matuƙar kyau, ta yi rolling mayafin shi a kai ta fito sai ƙamshi take. Ta nufi ƙofar bedroom ɗinsa. Bugun duk duniya ya ƙi buɗe mata, yana jin ta yana waya da Maryam amma ko ya tashi ya buɗe. Haka ta haƙura ta je ta ci nata ta koma bedroom ɗinta ta kwanta. Ta kunna karatun Alƙur'ani a wayarta don gudun yawan tunani da zai jawo mata damuwa da matsala. Bayan sun gama waya ta feso wanka ta sanya pink abaya ta yi rolling ɗin kanta da mayafin rigar ta sa takalmi white handbag ɗinta white. Ta fito gabanta na faɗi, Allah ya sa Momi ba ta falo. Aiko ta yi sa'a ba ta falo, ta fice kamar walƙiya. Tafiya kaɗan ta samu lift aiko ta shige. A nan ya ce ya nemi su yi ciniki, aiko suka yi ciniki ya biya suka je ta buɗe mai ƙafa suka huta. Daga nan ya kawo ta gidan Khadija da ke Marafa, a bakin gate ya aje ta. Shiga ciki ta bayan ta ƙwanƙwasa, mai gadi ya buɗe mata sun gaisa faran-faran. Da ta shiga falon ta ga ba kowa, kai tsaye bedroom ɗin Khadija ta nufa. Khadija na kwance ta lumshe ido kamar mai bacci, jin an buɗe ƙofa ya sa ta buɗe idanunta, duk tunaninta Kamal ne, sai ta ga Maryam. Kukan da take dannewa take ya kubce mata. Maryam cilli ta yi jakarta ta hau kan gadon, jiki na rawa ta jawo Khadija jikinta. Ta ce, "Bestie, lafiya? Mai ya faru ke? Kamar ki za ki tsaya? Ki bari damuwar namiji ya sa ki kuka, ki kalli zubin da Allah ya yi miki da har za ki zauna kina damuwa don namiji na miki wulaƙanci." Tsagaita kukan Khadija ta ta gyara zaman ta ta jingina da jikin gado ta ja majina ta ce, "Maryam, ko abinci na fa bai ci balle tarayyar ma'aurata, ya zan yi ina son Kamal so mai tsanani." Maryam murmushi ne taf a fuskanta tana ma Khadija wani malalacin kallo, a zuciyarta ko tana faɗin, kaɗan kika gani, baki isa ki fi ni jin daɗin duniya ba, domin kafin na samu sai kin samu, ban san mai yasa ba amma da sannu nake ƙwace shi. A zahiri ko cewa ta lalle Khadija sai mai in ba shi tarayya da ke.
Don baya cin abincin ki, ki yi daidai da cikin ki, ki ƙyale ɗan banza. Dama can daga ganin irin Kamal ɗin nan a soye yake. Maneman mata ne, in ba yana neman mata ba, mai yasa yana da mace kamar ki ba zai yi tarayya da ita ba? Ya kamata ki fara bin diddigin ɗan iska. Tunda ta fara magana Khadija ke kallon tana girgiza kai, hawaye na masu ɗumi suna bin lumtsumalin tsuman kumatunta. San Maryam bata damu da kukan Khadija ba, ta ci gaba da faɗin. Wallahi Khadija kina ba da mata, sa hijabin ki mu je gun malamin Momina, wallahi sha yanzu magani yanzu. Cike da mamaki Khadija take kallon ta yayin da ta tsagaita da kuka cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, to masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo ni domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta, ku danna mana like haɗi da comment domin jin ra'ayoyinku, gyara ƙorafi game da mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.